Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkamu da sake sauraro da kuma sauraron mu a cikin shirin na namu na Learning English a cikin wannan tashar nan tamu mai albarka ta Arewa Tamu Ce TV. A wannan lokacin muna cikin zango na shida insha Allah. A wancan zango na farko mun yi zango na farko, mun yi zango na biyu, zango na uku, zango na huɗu, zango na biyar. And waɗanda suka shige suka join ɗinmu wannan lokaci da suka yi missing ɗin zango na farko har zuwa na biyar, to zai su yi ƙoƙarin su duba sauran videos da suke cikin channel ɗin namu. Insha Allah za su ga duka a zangon ɗin da muka riga da muka yi wanda ya riga da wuce su insha Allah. So a wannan lokaci muna cikin zango na shida. Alhamdulillah. So a cikin zango na shida, a da farko mun yi magana cewa za mu zo mu fara yin magana akan part of speech ko kuma a figure of speech. Za mu zo mu yi bayani akan nouns, mu yi bayani akan pronouns, amma mun zauna mun yi tunani muna ganin cewa idan muka ce mu fara shiga cikin nouns da kuma pronouns, so kamar muna irin kamar a ce sauri, wanda masu sauraron mu da yawa daga dama waɗanda akwai waɗanda da dama waɗanda ba su fahimce mu ba. So shine muka yanke shawarar cewa to ina ganin abin da ya kamata mu yi, ko kuma muna ganin abin da ya kamata mu yi shine mu ɗauki abin daki kan daki, ko kuma ce daki bayan daki. So a wannan lokacin za mu fara ne akan yadda za ka haɗa jimla, yadda za ka haɗa jimla da kalamai waɗanda suke da harafai guda biyu, ma'ana sentences with two letter words insha Allahu ta'ala. So sentences with two letter words. Sentences with two letter words. Abin da yake nufi shine jumloli da harufai guda biyu, ko kuma ya ce jumloli waɗanda suka ƙunshi harufai guda biyu. Yauwa. So za mu fara da what? Line na abin. So abin da ake nufi da sentences with two letter words na nufin sentence na nufin jimla a Hausance kenan. With da afwan, jimla ita ce kamar a ce sentence guda ɗaya. Sentences kuma zai zama plural, ma'ana abin da ake nufi da plural shine abin da ya riga da ya wuce ɗaya. Saboda haka za mu ce wannan jumloli, jumloli, jumloli da two guda biyu, letter harfai, words kalmomi. So sentences with two letter words, za ku ga anan na ce muku sentence na nufin jumloli, with na nufin da, two ga two nan, letter harfai, words kalmomi. So ba za ka ce jumloli da biyu harfai kalmomi ba. So ba za ka faɗa ba, sai ka duba ka gani. Abin da yake nufi a nan gurin shine jimloli masu harfai guda biyu, waɗanda ko kuma ce jimloli waɗanda suke da kalmomin da suke da harfai guda biyu. Na'am, jimlolin da suke da kalmomin da suka ƙunshi harfai guda biyu. So a nan za mu zo mai magana akan jimlolin da suke da harfai da suka ƙunshi kalmomi guda biyu. Daga cikinsu za mu ƙaro misali, za mu fara da wannan. He is up. I go up. Wannan he is up. I go up. A masu kallon da masu sauraron mu, idan ba za ku manta ba, a shirinmu da muka yi wanda ya gabata, mun yi magana akan two letter words, inda daga cikin two letter words sun muka kawo muku kalmomi da suke da harfai guda biyu. So a nan za mu kawo muku jimloli, bi ma'ana sentences da suke da harfai ko kuma da suke da kalamai waɗanda suke ƙunshi guda biyu a harfai insha Allah. So he yana nufin shi kenan, kamar ce shi a turance yana nufin he, he namiji kenan, he shine namiji. He is up. He, he, she, he yana sama. He is up. Up yana nufin sama. He is up.
Yana sama. He is up. Yana sama. I go up. I means me. Go means tafiya. Up means sama. I go up. I go up. Sama. Afwan. Sama zani. Sama zani. I go up. I go up. Sama zani. Ko kuma ka ce zan je sama. Ko kuma ka ce zan yi sama. I go up. Yawwa. Sai kuma I am up. I am up. I am up. I am up. Ni ina sama. I am up. Ni ina sama. Am I to go up? I am I to go up? Ba za ka ce I am to go up. Za ka ce am I to go up? Am I to go up? Zan je sama? Zan je sama, ko kuma ka ce zan yi sama, ko kuma za ka iya cewa zan je sama ne, ya danganta ga yanayin da Hausa yake ciki. So akwai misalai irin waɗannan da dama waɗanda suka ƙunshi a jimloli waɗanda suke kunshe da kalmomi da suke da harufai guda biyu. So a wannan da farko za muka fara amfani da farkon nan akwai he is up, I go up. He is up, yana sama. He is up, yana sama. Up means sama. Up, sama. He is up, yana sama. I go up, sama zani. Number two, I am up, ina sama. Ina sama shine I am up. Kada ku manta, up yana nufin sama. Am I to go up? Am I to go up? Zan je sama ne. Am I to go up? A kalma idan a turance idan inda kaga wannan gurin nan yana nufin me? Alamar tambaya. A Hausa ma akwai ta. Wannan ita ce ake nufi da ainihin wato alamar tambaya. Kun ganta nan, question mark. A haka take. Question mark abin da ake kiranta kenan, question mark a turanci. A Hausance kuma alamar tambaya. Alamar tambaya. Sai kuma guda uku. A sai kuma na uku. What? Yauwa, sai kuma na uku. Is he to go up? Yauwa. A wannan shi kuma na ukun nan duk za ku gani ga baki ɗaya su dukkan su duka kalmomi ne daga wanda yake da ɗaya sai kuma wanda yake da biyu, sai kuma wanda yake da biyu. Wannan number three, it says, is he to go up? Is he to go up? Is he to go up? Masu sauraron mu da ba za ku manta ba, ina muku bayani yadda ake fassara kuma ce yadda ake furta kalaman da suke da harfai guda biyu. Is, na shi is, it is. Is he to go up? Tambaya ce ake a nan. Is he to go up? Kamar ka ce shine zai je sama ne? Zai je sama ne? Kamar yadda ko a turance ko a hausance idan ana yin karatu za ka ga idan kamar ka fara karatu kai ƙasa, bi ma'ana ana cewa kamar a ce kai lowering the intonation ɗinka, sound ɗin naka yayi falling, the intonation of your sound falls, it means wannan tambaya ce. So saboda haka zai je sama ne ake tambaya. Tambaya ce da shi aka saka mai alamar tambaya. Is he, I'm sorry, is he to go up? Yana nufin zai je sama ne?
Zai je sama ne? He is. He is. He is means me? Zai je. He is, yes, zai je. Bi ma'ana ana tambayar a lokacin cewa zai je sama ne, sai ka ce eh, zai je sama, amma kuma dogon bayani ne kuma da za ka ɗauka rubuta ka ce yes, zai je sama, amma sai ka ce he is, zai je. Zai je. Yawwa. Zai je. Wasu daga ciki a da yawa da dama rubutun Hausa wasu za su iya haɗawa da su ce zan je sama, wasu kuma za su iya haɗa su ce zan, sai a bambanta je ɗin a ce zan je, wasu kuma suna haɗawa zan je sai su haɗa shi da baki ɗaya. Danganta ga yadda mutum yake rubuta Hausarsa a yare na Hausarsa. Da yawa daga cikin makon da za ka sa bambanta, kamar ni a nan gurin za ku ga na ɗan haɗa ɗaya wannan kalaman, bi ma'ana zai je na haɗa shi, wasu kuma za su iya raba shi. Akwai kuma mutane za ka ga nan gurin zan je, nan gurin zan je, ni kuma na haɗa shi, wasu za su iya raba shi ce zan, sai su rubuta je. So masu kallon da masu sauraron mu, ina sanin kamar nan gurin za mu zo ƙarshen nan gurin insha Allah wannan zango ɗin tamu ta wato zango na shida. Insha Allah masu kallon da masu sauraron mu, a bibiye mu a cikin sauran wannan a cikin shirin nan insha Allah sauran zangunan za mu kawo muku su. Alhamdulillah Allah me faru na tana ta haka. So masu sauraron mu, insha Allah ina ga mun zo ƙarshen wannan mako ko kuma ce ƙarshen wannan zango na zango na shida. So insha Allah ta'ala a bibiyan mu a cikin sauran a cikin shirin nan namu na Learning English a cikin wannan shirin a cikin tashar nan tamu ta Arewa Tamu Ce, za mu kawo muku zango na gaba, ma'ana zango na bakwai. A cikin zango na bakwai insha Allah za mu yi magana akan sentences with three letter words, bi ma'ana jumlolin da suka ƙunshi kalmomin da ke da harafai guda uku insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina ba, ina ba, ina ba. Sai na dawo da wannan gurin kuma. Bai yi magana kan cewa su subscribe ba ko? A masu sauraron mu da masu kallon mu, muna tunanin a nan za mu zo mu kawo ƙarshen wannan shirin nan namu a wannan na wannan zango na shida insha Allah. Saboda haka a bibiye mu a cikin zango na gaba domin a ga inda za mu kawo muku sentences with three letter words, bi ma'ana jumlolin da suke da kalmomin da suka ƙunshi harfai guda uku insha Allah ta'ala. Masu kalmar da masu sauraron mu, kamar yadda kuka sani, sunana Ibrahim Saleh, ni ne wanda ke gabatar da wannan shirin nan namu ta Learning English a cikin tashar nan tamu mai albarka ta Arewa Tamu Ce. A domin dan jin daɗin masu kallon mu da masu sauraron mu muke kawo muku wannan shirin. Saboda haka muna buƙatar masu kallon mu da masu sauraron mu su ƙoƙari su saka mana liking kuma su subscribe to wannan channel ɗin tamu, kuma su saka mana notification, bi ma'ana ƙararrawa, yadda idan muka sa muku wani sabon videos insha Allah za ku gani. Alhamdulillah, sai wani zango insha Allah.